Za mu yi hira ta kimanin awa 2 tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan hira ta tarihi ce, kasancewa za a yi ta ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2020. Mai girma gwamna, madadin masu kallo da sauraro mu ne sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wannan hira za a yi ta ne ta haɗin gwiwa tare da kafofin watsa labarai daban-daban. Sunana Ado Sa'idu Warawa, akwai Abubakar Adamu Rano daga Rediyo Kano, akwai Abba Bashir daga Pyramid Radio, akwai Muktar Yahaya Usman daga Premier Radio, akwai Habib Salim daga Nasara Radio, akwai Prince Daniel Aboki daga Arewa Radio, akwai Ma'azu Tasiu daga Tambari TV, akwai kuma 'yan social media, akwai Amir Abdullahi daga Kwankwasiyya Reporters, akwai Bashir Abubakar Sharfaɗi daga Freedom Radio da Dala FM, akwai Ibrahim Mu'azzam daga Radio Kano, akwai Jabir Ali daga Nasara Radio, akwai kuma Suhaib Awal daga Premier Radio, akwai ARTV wanda za mu gabatar da su nan gaba insha Allah. Da girma gwamna, game da nace wannan hira wato ta tarihi ce, kasancewa yau 1 ga wata na Janairu. Jiya an yi wato ainihin bukukuwa na sabuwar shekara. Bari mu baka dama ka fara gabatar da wasu jawabai ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya kafin mu fara yi maka tambayoyi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina so ne muku barka da zuwa dukkanin shugabanni na gidajen rediyo da gidajen talabijin da sauran gidajen jaridu wanda kuka sami damar halartar wannan zama da muke yi a yau na tattaunawa tare da ku. Na biyu, ina so na yi amfani da wannan dama na gode ma al'ummar jihar Kano, mazansu da matansu, da irin gudunmawa da goyon baya da ake ba mu tun da lokacin da muka shigo wannan gwamnati mai albarka. Abu na uku shine ina taya dukkan al'ummar jihar Kano murna na shigowar wannan sabuwar shekara ta 2024, wanda kamar yadda mai gabatarwa Ado Sa'idu Warawa ya faɗa, a jiya da daddare mun taru a wannan fili na Mahaha, inda muka yi biki muka nuna murna na shigowar sabuwar shekara yayin da ƙarfe 12 ta cika a wannan dare namu. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi kuma muna addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara sa albarka a abubuwanmu na yau da kullum na jihar Kano, tattalin arziki, wadata da kuma dukkan abubuwa da suka shafi al'umma baki ɗaya.
To, mai girma gwamna, bari mu fara da zancen ayyuka da aka gabatar da aka shigo wannan ofishi ranar 29 ga watan Mayun 2020. Mu ji shimfiɗa za a yi mana nasarorin da aka samu kawo yanzu.
To a gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Saboda tun kafin mu shigo gwamnati mun sami yanayi wanda muka zagaye ƙananan hukumomi 44. Kuma a kowace ƙaramar hukuma muna ƙoƙari mu sanar da mutane irin ƙudurorin da muka ɗauka a cikin zuciyoyinmu za mu yi musu ayyuka, musamman ayyuka da suka shafi wato samar da abubuwa na walwalar al'umma da kuma abubuwa wanda suka shafi lafiyarsu da aikin noma da kuma su kansu al'umma ma'aikata na gwamnati da 'yan fensho da kuma harka ta tsaro. Da wannan muka shigo gwamnati.
Muka samu aka rantsar da mu a wato ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Ba tare da ɓata lokaci ba, ana rantsar da mu muka shiga aiki, domin ba na mantawa daga filin wasa na Sani Abacha Stadium mun tafi ƙananan hukumomi inda muka duba wasu gurare, musamman inda muka je Kiru, makaranta ta wato horar da kangararrun yara. Muka zauna da su, muka gansu, muka duba yanayin da suke ciki, kuma muka yi alƙawarin gyara wannan makaranta. Bana mantawa mun je matatar ruwa ta Challawa, yanda muka duba yanda yanayinta yake, muka kuma saurari ƙwararrun ma'aikatan ruwa na halin da wannan matatar ruwa take ciki, muka kuma ƙudiri niyyar yin abubuwa da ya kamata a yi. Sannan mun tsaya mun duba tituna da yawa wanda dama duk suna cikin ƙudurorinmu. Saboda haka bayan mun zauna, cikin ikon Allah mun farfaɗo da ayyuka masu yawa kamar yadda na fara bayani a fannoni da yawa. A ranar da aka rantsar da mu, kowa dai ya san yadda Kano ta shiga cikin duhu, ta shiga cikin bala'i na rashin fitilu na kan titi da fitilu ma masu ba da hannu wajen shataletale. Duka waɗannan abubuwa da muka yi, abin da muka fara yi a wannan dare shine mu farfaɗo da fitilu na kan hanya, wanda cikin kwana 2 kacal sai da muka gyara wato fitilu na tituna 30 a cikin wato jihar Kano, musamman ƙananan hukumomi da suke birni da kewaye. Saboda haka bayan wannan mun shiga duba tituna, wanda su ma kowa ya san irin lalacewa da tituna na birni da kewaye suka shiga, kamar yadda yake ramuka ko'ina, tituna sun lalace. Nan ma muka farfaɗo da aiki na wato hukumar Karma, wacce take a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da gidaje, muka ba su ƙarfi, muka fitar da kuɗaɗe ba tare da ɓata lokaci ba. Aka shiga aiki na wato gyara tituna na birni da kewaye. Haka kuma a wannan lokaci mun yi ƙoƙari mun shigar da wato ayyuka na kilomita 5-5 na ƙananan hukumomi 44, wanda wannan ayyuka kowa ya sani wanda ya fara su shine Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin yana kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Kuma tunda muka bar gwamnati a 2015 babu abin da aka ƙara a ƙananan hukumomi 44 akan wannan aiki na kilomita 5-5 wanda muka maida su tagwayen tituna. Da shigowar mu gwamnati, cikin ikon Allah mun yi ƙoƙari mun yi wato taro da 'yan kwangila, kuma mun ba su tabbacin cewa duk wanda ya koma aikinsa za mu yi ƙoƙari mu biya shi kuɗi. Kuma alhamdulillahi da yawa daga cikinsu sun koma, wasu ma sun kammala waɗannan ayyuka, an faɗaɗa tituna sun zama tagwayen tituna, mun sa fitilu, wasu kuma da yawa ana nan ana saka fitilu. Banda wannan mun yi ƙoƙari ta fannin wato samar da ruwan sha. A lokacin da muka zo, kamar yadda na yi bayani, mun ziyarci wannan matata ta Challawa, duk Kano babu ruwa, shekara 8 babu ruwa, kowa ya san wannan. Ba mu yi sati 2 ba sai da muka ɗauko injiniyoyi ƙwararru nagartattu, muka ba su wato muƙamai, wanda nan da nan aka shiga aiki, aka gyara matatun ruwan nan, aka fara tura ruwa inda ma lungu da saƙo da babu ruwa a cikin birni da kewaye. Cikin ikon Allah sai da suka fara samun ruwa, domin mun yi ƙoƙari duk wasu abubuwa sinadarai wanda ya kamata na tace ruwa mun samar da su. Kuma har a yau ɗin nan da nake muku magana, tun da muka shigo gwamnati ba a taɓa samun rashi na sinadari na tace ruwa ba. Ana nan ana tace ruwa, ana kuma tura shi inda ya kamata. Sannan banda wannan mun yi ƙoƙari matuƙa.
Na tabbatar da cewa mun gyara ko kuma mun share wato ƙazanta da take cikin birni da kewaye. Kowa ya san irin ƙazanta da aka shiga, Kanon da aka sani a baya ba ita muka zo muka tarar ba. Duk inda ka shiga shara ce. Akwai lokon da muka shiga wanda shara ta fi shekara 5 a wannan guri. Cikin ikon Allah mun samar da kayayyaki, mun siyo motoci na kwashe shara, mun siyo katafiloli, mun siyo duk abin da ya kamata mu saya. Duk da cewa a wancan karon da muka tafi mun bar wa wannan gwamnati da ta shuɗe kayayyakin aiki da motoci da tifofi da duka abin da ya kamata. Amma dawowa sai da muka tarar da cewa babu mota guda biyu ƙwaƙƙwara wacce za ta iya ɗaukan shara a jihar Kano. Saboda haka babu abin da muka iya yi illa mu je mu siyo motoci, mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata mun samo, sannan kuma mu haɗin gwiwa da manyan 'yan kwangila wanda suke 'yan jihar Kano, wanda suka taimaka mana wajen kawo mana tifofi. Ni na je na ƙaddamar da wannan. Banda wannan, mun yi ƙoƙari matuƙa wajen wato tabbatar da cewa duba gari na kan tituna sun dawo, wato masu shara sun dawo kan titi, kuma mun ɗebi wasu ma wanda halin da muke ciki mun ɗauki wajen mutum 3,000 suna nan ana share-share. Wannan shine ɓangare na wato kyautata muhallin al'umma. Akwai abubuwa da yawa wanda mun yi, kun sani harkar ilimi, mun inganta ilimi, mun fito da tsari mai kyau, mun ɗauki yara mun kai su ƙasashen waje, wasu ma da yawa ana cewa ƙarya ne, amma cikin ikon Allah duk duniya ta gani yadda muka ɗauki yara a cikin 1,001 da muka yi ƙiyasi za mu ɗauka, mun samu kimanin 520 da wani abu wanda kowa ya gani. Mun ƙaddamar da tafiyarsu ƙasashen waje. A halin da ake ciki suna ƙasashe da yawa, da India da Uganda da ina ne, suna nan suna karatunsu cikin ikon Allah. Mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa wato yara wanda suke a cikin secondary za su gama secondary suna so su yi jarabawa ta NECO da WAEC, wanda yake shekara da shekaru wannan yara ba a biya musu kuɗaɗen zama jarabawa. Mun zo mun tarar da cewa da yawa daga cikin yaran nan sun daina karatu, ilimi ya lalace a Kano. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai da muka biya wa yara 57,000 NECO wanda an ma rufe, amma sai da muka yi yanda muka yi muka tabbatar da cewa waɗannan yara a wannan shekara an buɗe portal, an shigar da sunayensu, kuma mun biya wannan kuɗi wato mai yawan gaske, biliyoyin kuɗi muka biya aka samu aka buɗe, kuma yara suka zauna suka yi jarabawa, kuma cikin ikon Allah kaso 88 sun ci wannan jarabawa wanda yake ba a taɓa samun wannan ba. Banda wannan, saboda wahalhalu da aka shiga duka dai akan wato harkar rayuwa, musamman ɗauke tallafi da aka yi na man fetur a faɗin Najeriya, makarantu da dama musamman jami'o'i sun shiga ruɗani wanda suka zo suka dinga zabga wa ɗalibai kuɗi na tuition fee. Wannan ma musamman wannan makaranta ta Bayero, Jami'ar Bayero, wanda ta ƙara kuɗi, ɗalibanmu da yawa, ‘ya'yanmu da jikokinmu suka kasa biya. Mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya musu wannan kuɗaɗe, kuma a yanda muke magana kowa ya sani ɗaliban nan sun ci gaba da karatunsu, wasu ma sun yi graduating. Haka kuma dai akan ilimi mun yi ƙoƙari matuƙa wajen biya wa ɗalibanmu da suke makarantu wanda suke ƙarƙashin wannan jiha tamu, wato tertiary institutions, manyan makarantu wanda suke nan, mun biya musu kuɗaɗe kaso 50 mu muka ɗau nauyi, 50 kuma su suka iya biya. Wannan shine abubuwa da yawa na harkar ilimi. Harkar kiwon lafiya, kun sani mun zo mun samu cewa akwai asibitin yara na Hasiya Bayero wanda yake da tarihi, wanda kuma waccan gwamnati ta ƙwace shi, ta kori yara ƙanana da iyayensu, ta saida wa wani daga cikinsu, wanda muka yi alƙawari shi ma a kamfen ɗinmu cewa in Allah ya ba mu za mu ƙwato wannan asibiti. Mun ƙwato shi.
Kuma mun zuba kuɗi, mun yi aiki ba dare ba rana, mun mai da shi asibitin yara ingantacce wanda duk duniya duk inda aka je aka ga irin wannan asibiti, a cikin ikon Allah za a yaba. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, sai da muka farfaɗo da wani wato abun nan na tabbatar da cewa mun ba ma yara wannan magunguna kyauta, ganin likita kyauta. Haka muka yi, haka muka gyara wato ɓangaren hatsarurruka na asibitin Murtala, shi ma duk wanda ya je zai gani. Haka muka gyara Yada Kunya Hospital, haka kuma muna nan muna gyara Nuhu Bamalli, haka muka ba da kwangila ta gyara asibitin Nasarawa da asibitin Sir Muhammadu Sanusi. A yanzu abin da muke yi, mun gama tsari, mun gama komai. In Allah ya yarda cikin January ɗin nan, in Allah ya tabbatar mana da ci gaba da mulki, in Allah ya yarda za mu wato ba da kwangiloli na gyara dukkan manya-manyan asibitoci da suke faɗin ƙananan hukumomi 44. Akwai abubuwa da yawa, ɓangare da yawa wanda na san cikin tattaunawa za a yi mun tambaya.
Excellency, kan sha'anin ilimi, wani an cewa hidimar da aka yi ilimi musamman kai ɗaliban ƙetare suna ganin kamar ƙarya ne kawai baya ba. Shin daga zuwan ka kama aiki kusan manya-manyan aiki ina ciki.
Na.
Ka tarar da asusun an ce ba abin da yake ciki. Ranto kuɗi kai ko ka tarar da wace hikima aka yi wajen ganin an
To alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin kamfen ina ta faɗa zan yaƙi cin hanci da rashawa. Mutane suna ganin wasa ne, ni kuma na san ba wasa ba ne, saboda duk gwamnati da take so ta samu ci gaba, to sai ta haɗiye yunwarta, sai ta haɗiye kwaɗayinta, sai ta tabbatar da cewa ta yaƙi cin hanci da rashawa. Wannan shi ne sirrin da nake ta gaya wa mutane. Idan ka daƙile satar kuɗaɗen gwamnati, ka toshe, abu ne mai wahala saboda za ka yi baƙin jini, za ka sha wahala, amma a matsayinka na shugaba in ka yi wannan babu abin da ba za ka samu na wato kuɗi wanda za ka yi wa al'umma aiki ba. Saboda haka lokacin da muka zo, kar ku manta, waɗanda suka na nan aka yi min handing over sun sani cewa wato treasury, asusun gwamnati, babu abin da ko kwabo ba a bar mu. In na ce ko kwabo ina nufin miliyoyi zuwa biliyoyi. Babu wannan. Account ɗaya daga cikin bankuna yana nuna maka minus 9,070. Wato sifili 9,070 yana nuna cewa gwamnati ake bin bashi na naira 7,000 a account na gwamnati. Naira 7,000 da naira 70. Wannan yana nuna maka lalacewa da kuma kwashe kuɗaɗen al'umma da aka yi. A take a wajen na yi kuka, na koka cewa an kwashe mana kuɗi, ba mu da yanda za mu yi. Amma cikin ikon Allah sirrin shi ne da muka zo kuɗaɗen shiga suka fara shigowa, musamman daga gwamnatin tarayya, musamman daga na wato kuɗin shiga na yau da kullum, sai muka yi ƙoƙari muka toshe duk wata ma'aikata ko wata hukuma wacce a wannan ake kwashe kuɗin, sai muka toshe. Duk wani consultant, na samu consultant wato waɗanda aka ɗiba wai su ne masu tarawa jihar Kano kuɗaɗen shiga. Consultant 100 da wajen ashirin da wani abu muka samu. 100, 100. Kuma duk wannan consultants kaso 70 daga cikinsu ana ba su kaso 40 zuwa ma mafi haka a cikin kuɗin gwamnatin da ake tarawa. Kuma kowanne a cikinsu an ɗauke shi aiki wai ba ma zai gama aikin tara kuɗi ba sai bayan shekara 10 ko bayan shekara 20. Ma'ana ko da duk da sun tafi suna zaton cewa dabarar su ce shikenan consultants su ci gaba suna kwashe kuɗi. Duk na kore su. Ba wani consultant, duk na kore su. Waɗannan kuɗaɗen Da suke zurrewa suke tafiya, mun toshe wannan hanya. Mun yi amfani da dabara, mun saka ma'aikatan gwamnati, mun ɗauki ma'aikata, muna kan ɗaukan ma'aikata, yara wanda suke da diploma, wanda suke da ilimi na kwamfuta, mun ɗauke su aiki. Yanzu a haka ma ana nan ana ɗauka. Mun ɗebi 'yan jihar Kano, ma'aikatan gwamnati, masana wato harka fanni ta kuɗi, mun ɗebe su, su muka kai wannan hukuma ta samawa jihar Kano kuɗaɗen shiga. Wannan in ka duba biliyoyin kuɗi ne. Saboda haka wannan abubuwa su muka yi, muka samu muka dinga tara abubuwan da za mu tara, cikin ikon Allah muka fara ayyuka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Gwamna, ta kuma ɓangaren
Na'am. Na'am. Na'am.
Tambaya ta biyu, ƙananan hukumomi kusan da yawa zuwa ƙananan hukumomi da yadda manoma.
Masha Allah. Na gode ƙwarai da wannan tambaya. Na farko dai, harkar tsaftace muhalli da kwashe shara abu ne wanda ya addabi wannan jiha tamu. Kuma har mun shiga yanayi wanda yake ana mana dariya a Najeriya a matsayin cewa ɗaya daga cikin wato jiha ce wacce take mai ƙazanta. Wannan a lokacin kafin mu zo aka yi wannan. To yana ɗaya daga cikin abubuwa kamar yadda na faɗa wanda muka zaburo muka kasan abu ne wanda dole a yi shi rukuni-rukuni. Babu yanda za a yi an samu wannan lalacewa a ce dare ɗaya za a iya biya ma al'umma buƙatun na kwashewa na yin abubuwa. Amma dai alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mun yi matuƙar ƙoƙari na tashin farko mu ga cewa mun ma kwashe sharar. Shi ne abin da muka fara yi, kwashe sharar. Mu fita daga wancan rukuni da duniya take mana kallo na cewa akwai ƙazanta a Kano. Abu na biyu shine yaya za mu yi, kamar yadda kace da Bature yake cewa wato converting waste to wealth, wato canja juya yanayi na wato ƙazanta, shine tara sharan nan ya zama abu na samarwa al'umma arziki. Mun yi matuƙar ƙoƙari saboda abin da muka fara yi shine mu samu mutane waɗanda suke suna da wato yanayi da kuma masana akan harkar wannan ɓangare na maida tarin shara ta zama dukiya ga al'umma. Wasu kamfanoni da yawa da suke cikin wannan jiha suna haɗin gwiwa da kamfanoni manya-manya a duniya, suna shigo da kayayyaki waɗanda ake ɗiban wannan shara a dinga tara ta a guri, a ɗebo injina wanda za su dinga juya ta ana maida ita ko taki ko wani abu daban. Bayan mun rantsar da kwamishinoni, mun zauna da kwamishinoni na harkar lafiya da shi kansa kwamishina na wato muhalli, Kuma masu bani shawara akan harka na muhalli da sauransu, mun tattauna me ya kamata mu yi. Domin muna da yarjejeniyar cewa a nemo kamfanoni, mutanen da suke da sha'awa. So yaya za mu yi abu na maida wannan tarin shara ya zama wato abubuwa da za su amfani jama'a, musamman a maida shi taki ko dai wani abu da za a harkar kasuwanci a ciki. Abin da muka yi shi ne mun gayyato manya-manyan kamfanoni wanda suke da sha'awa. Suka rubuto wa jihar Kano cewa suna so su shiga cikin wannan, kuma mun zaɓi wasu kamar guda uku wanda a halin yanzu abin da ake ciki mun yi nisa. Abin da mu muke so shi ne muna da wato ƙasa mai faɗi, saboda haka mu su zo mu ba su land. Idan muka ba su fili, ƙasa mai faɗi, su kuma su zo mana da kayan aiki. Sannan mu kuma mu ba su ma'aikata, tunda muna da mutane walau a gwamnati, walau ɗimbin yara matasa wanda suna zaman banza, mu ba su su, mu ɗauke su mu kai su wajen su, su ba su aiki yanda yake za su kuma siyo tifofi, su siyo kayan kwashe sharan, su zo a dinga shiga lungu da saƙo. Kyauta za mu ba su, suna kwashewa, suna zuwa suna juya ta. Mu dai abin da muka sani, mun ba su fili kuma sun ba ma yaran mu aikin yi, wanda ina tabbatar maka za a samu dubban yara wanda za su samu aikin yi. Sannan na biyu, mun samu amfana da cewa Kano za ta zama cikin tsafta, babu wani abu. Sannan kuma idan sun fara yin takin, mu ne za mu dinga cikin haɗin gwiwa cikin farashi mai rahusa, za mu dinga siye shi muna ba ma al'ummarmu na karkara kamar yanda kake tambaya. Saboda haka in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan haɗin gwiwa, kuma shi ma cikin wannan sabuwar shekara ba da daɗewa ba, nan da wata 2 uku in Allah ya yarda za ku gan su za su shigo, sannan za mu fara wannan. Magana ta karkara, raya karkara, musamman tituna, muna yin matuƙar ƙoƙari. Shi ya sa na yi maganar kilomita 5 5, domin sai ma ka shiga tukunna cikin ma ƙaramar hukuma sannan za ma ka gane ina ne, wane lungu da saƙo za ka iya shiga, musamman saboda manoma. Amma abin da nake so na ce shi ne ƙananan ayyuka kamar na tituna na burji da ake yi, wannan muna ta ƙoƙarin ƙananan hukumomi su bijiro da wannan aiki. Su ne ya kamata su dinga shiga lungu da saƙo, ƙananan titunan nan a baje, a zuba burji, a baje shi, a dandaɓe shi, a masu motoci su samu su shiga gonakin mutane a fito da amfanin gona a zo a yi aiki. Amma inda muka ga cewa ƙananan hukumomi ba sa yi, muna nan muna ƙoƙari, domin akwai hukuma ta Rural Development wanda ana samun wato gudunmawa na grant ko wani abu. Duk da dai cewa kowa ya gudu, duk mai ba da gudunmawa a jihar Kano, mutane ko hukumomi ko kamfanoni ko ƙungiyoyi na Turawa, na Larabawa, wanda da suka fara shigowa suna ba da gudunmawa, duk sun gudu. Saboda me? Saboda wannan magana da nake gaya muku ta cin hanci da rashawa. Amma alhamdulillahi, tunda suka ga gwamnati ta canja kuma suka ga da gaske ake, suka tabbatar da cewa ba kuɗaɗen al'umma za a sata ba, sun fara dawowa. To idan ƙananan hukumomi suna nasu, mu kuma muna namu ta hanyar rural development, sannan kuma su wannan ƙungiyoyi suna kawo gudunmawa, walau rance, walau kuma a kyauta. In na ce rance, ba wai rance na kuɗin ruwa ba. Akwai waɗanda za su zo suna a duniya suna ba da rance, abin da suke so wani ma zai ɗauki shekara 50, wani 60 kafin a biya, babu kuɗin ruwa ko kwabo. Saboda haka yayin da tattalin arziki ya bunƙasa, manoman nan aka shiga aka fito da kayan su, aka je aka kai kasuwanni suka siyar, aka samu internal revenue, ana biyan su da kaɗan da kaɗan. Saboda haka wannan abin da muke ƙoƙari shi Allah ya yarda za mu ci gaba da shi.
Excellency,
Akwai tambayoyi guda biyu. Na farko za ta tafi ta ɓangaren abin da ya shafi harkar bunƙasa noma. Ta biyu ɓangaren wutar lantarki. Lokacin da kake kwamishinan ayyuka, kana ɗaya daga cikin mutanen da suka raka ruwan Tiga domin tabbatar da aikin wutar lantarki.
Da Ƙaraye.
Shin bayan dawowarka ka bibiyi wannan aiki, ina kuma aka kwana, kuma kake shirin yi akan wannan? Ɓangaren da ya shafi bunƙasa noma, kamar yadda muka karanta a wancan karan, lokacin da kake takara akwai da malamai guda 23 a faɗin jihar Kano. Kuma babu ɗaya da yake wani aikin kirki har izuwa yanzu. Me ka tanada game da waɗannan malamai domin inganta
Na gode, Kabara. Wato ka taɓo min inda ya min ƙaiƙayi. Lokacin da nake kwamishina, na ji daɗi da ka faɗa cewa kana ɗaya daga cikin 'yan jaridu wanda suka raka ni Tiga, inda na ƙaddamar da harsashi na wato samar da wutar lantarki, wanda daga baya muka yi gagarumin taro aka gayyato shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Muhammadu Buhari, ya zo ya ƙara assasa wannan harsashi. Na biyu, kana ɗaya daga cikin waɗanda muka je wato madatsar ruwa ta Challawa Gorge Dam a Ƙaraye. A wannan lokaci bana mantawa, Tiga ɗin nan mun ce za mu samar da wato megawatt 10 na wutar lantarki, 15. Haka ita kuma Challawa Gorge Dam za mu samar da megawatt 25. Kuma wannan kamfani da aka ba na injiyoyi suka fara aiki, ba mu bar gwamnati ba sai da muka tabbatar cewa mun ware kuɗinsu, mun saka shi a cikin asusun gwamnati, mun ajiye na cewa da kaso 30 da aka ba su suka fara aiki, mun bar kaso 70 na wannan kuɗi a asusun gwamnati domin gwamnatin da ta karɓa ta tabbatar ta gama wannan aiki. Wannan gwamnati da ta shigo ta yi wasa da waɗannan ayyuka guda biyu. Kuma mu mun yi zurfin tunani ne na yanda za a yi wannan wutar lantarki tana da nasaba harkar noma da ake magana da ita. A Ƙaraye da Rogo da wannan ɓangare, wannan dam kaɗai na Challawa Gorge Dam ya isa ya ba da wato ruwa na noman rani da ma noma na damuna in ma an so, da abubuwa wanda yake manoma za su sami wato walwala na yin noma, kuma al'umma za su amfana. Haka Tiga Dam duk mun yi shi ne bisa zurfin tunanin taimakawa manoma da kuma samar da wutar lantarki musamman ga waɗannan gurare da ke wato a wannan titi da kuma ma cikin Kano ita kanta. Wannan kuɗi da muka bari, an bar kuɗi a dala saboda shigo da kayayyaki na ƙasashen waje. An bar kuɗi a naira saboda amfani da su a cikin wannan rukuni na yanda za a samu a yi wannan aiki. Amma tun da muka tafi har dai na dawo, wannan aiki bai kammala ba. Maimakon ma a ce an ƙara wani abu, sai na zo na tarar da cewa wannan megawatt, ƙarfin wutar da muka bari na Challawa Gorge, daga 25 megawatt an dawo da shi 5. Kuma mun bar kuɗin 25 megawatt. Tiga 15 an dawo da shi 10, kuma mun bar kuɗin 15. Shin waɗannan kuɗaɗe ina aka yi su? Ina suke? Na yi tambaya, har yanzu ina tambaya. An ce an kammala Tiga. Tun ranar da na zo Na ce to shikenan, mun daina amfani da diesel. Tunda an ce za an ma ɗauko wutar har ta zo Kwankwasiya City, birnin Kwankwasiya da Amana. Ai kaga ta shigo cikin gari. To shikenan, mu daina amfani da diesel. Ita wannan wutar ai mu muka ba da kuɗin ko? Kuɗinmu ne ko? Kuɗin al'ummar jihar Kano ne ko? To shikenan, za mu ba wa titunanmu tun daga Zaria Road zuwa bypass da ya wuce zuwa har cikin gari wajen ƙofar Nasarawa da wannan ɓangare za mu ba da wuta. Sannan muka ce idan mun ba da wuta da daddare, da safe mu kashe mu juya mu kai wa kamfanoni, mu sayar musu da wutar. Kaga mun fara generating, mun fara dawo da kuɗaɗen da muka kashe. A ranar da muka shigo wannan gida muka fara gyarawa, na kirawo su meeting, na ce na ba ku sati 2, yanzu za mu gyara wutan nan saboda al'umma sun damu, amma na ba da sati 2. Suka ce in ba su wata, na ba su wata ɗaya, tunda dai ga wuta ta zo Kwankwasiya, to na ba ku wata. Haka kuma duk matatun ruwanmu da suke wannan kan hanya mun daina sayan diesel. Inda ana sayan diesel ₦100 lita, yanzu diesel wajen ₦800 da wani abu ne, ko 600 ko 800, 1000 ma diesel da ake saya ₦100. Ta ina duk kuɗin gwamnati zai ta tafiya wajen sayan diesel? Tun da gamu da wuta kuma an ce an kammala, to a kawo mana ita ma matatar ruwan gaba dukkaninsu wanda suke kan wannan corridor, wannan hanya, duka mu dinga ba su wuta. Haka muka yi alƙawari. Tun da na zo zuwa yau nake fama a samun wannan aiki. An ce ba da wata ɗaya, an ce ba da wata 2, yau watan mu nawa a gwamnati? Ma'ana ƙarya ne, ba a gama ɗin ba. Shi ne dalilin da ya sa aka zo aka ce cikin damuna maza maza ana so ragowar kuɗin ba wa 'yan abin kamfanoni sun gama aiki, sun yi test, wuta ta zo sun gani, amma a cikin gari ba mu gani ba. Na ce musu ba zan yarda a ba ku ragowar kuɗi ba, kuma ragowar kuɗin ba wai kar ku ɗauka a cikin wancan ne, waɗancan da na gaya muku an kashe su, har yanzu babu report. Amma ina jira daga nan har illa ma sha Allah ina jira. Wannan kuɗaɗe ne kuma da aka ƙara akan za a gama, aka ƙara biliyoyin kuɗi ba sai na faɗi ba. Shi ne ake son kasa biya. An gama, an je an yi test, wuta ta zo, na ce ba zan biya ba. Saboda ni abin da na hango cikin damuna, shi dam madatsar ruwa da damuna cika yake tab, sai ma mun buɗe spillway, wato wani abun nan ne ko kuma intake tower, wato wani abun nan ne a ƙasa wanda bututu ne wanda aka yi shi aka shigar da shi har tsakiyar dam. Amma kai ba za ka gan shi ba, sai dai ka ga ƙarshen dam a ƙarshen sa wanda yake fitar da ruwa. In dam ya yi ya kai ƙarshe, ya cika, to nan ruwa zai dinga fita. To saboda haka aka ce an rufe ruwa cika, damuna ce. Shi kuma wannan gurin a nan cikin kan dam a nan injinan da aka siyo suke ciki. Su kuma da ƙarfin ruwan suke aiki. Ƙarfin ruwan da yake dam ɗin in ka buɗe shi ne zai dinga juya su turbines, yana juya su. Wannan juya sun da yake shi ne yake fitar wuta. Ita ce za a dinga raba. To ba a yi min handing over ba sai da aka zo damuna. Wannan lokacin babu yanda za ka yi ka ce wai wuta ba ta zo ba. Dabarar da na yarda na ba da wannan kuɗi, shikenan an yi handing over. Wata 6 yanzu ba mun shiga rani ba, damuna ta wuce, ruwan da yake dam ya yi ƙasa. Yayin da ya yi ƙasa ya je rabi, ba za ka samu ƙarfin ruwan da zai juya su wannan injinan turbines ba. Za ka sai ka ji yau da ruwa wuta, kwana 7 masu zuwa babu wuta.
Nan kuma sun karɓa kuɗin sun gudu. Saboda haka na ce musu ba zan biya ba. Idan suna so mu ƙarasa biyan da yanda suke magana, to mu jira zuwa yanzu rani, a buɗe ruwa ya yi ƙasa, a buɗe inji, mu yi kwana sati 2 wuta tana ana yana juyawa, wuta na zuwa tal, to sai mu ci rani. Har yanzu an kasa yi. Amma abin da nake so dai in ƙara shi ne muna yin iya ƙoƙarinmu. Shi ya sa muka ɗauko ƙwararren injiniya wanda ya daɗe ya shafe Kainji Dam. Na roƙa aka bani aronsa, muka kawo shi, muka ba shi managing director na hukumar waɗannan samar da wannan wutar lantarki. Yanzu yana nan, mun yi haɗin gwiwa da Kainji Dam, hukumar Kainji Dam. Ana nan ana ƙoƙari ya za a yi a taimake mu. Amma dai maganar gaskiya ita ce, magana da suke na cewa sun gama Tiga Dam, ƙarya suke yi. Da sun gama ɗin, da yanzu mun samu wannan wuta. Haka Challawa Gorge, sai dawowan nan da na yi sannan aka ci gaba da aiki. A yanda na samu Challawa, yawwa, Challawa Gorge a Ƙaraye, kashi 25 na aikin, 25% zuwa yau, 25% aikin da muka fara shi tun 2013, muka bar kuɗi kuma da alƙawarin za a gama shi 3 years time. Amma dai muna sanar da al'umma, in Allah ya yarda, tun da mu ne muka ƙirƙiro shi, muna da kishinsa, kuma in Allah ya yarda, da ikon Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba kuma za mu kammala shi. Amma dai duk abin da yake cikin wannan badakala sai an gaya min shi, ba zan yafe musu ba domin haƙƙi ne na al'ummar jiha. Na gode, na gode Chairman. Wato maganar harkar ilimin nan, kamar yadda na faɗa a baya, idan kuka duba, saboda damuwa da muke yi a kason wato budget da muka yi na wannan shekara ta 2024, kason da muka ba wa mafi tsoka shi ne ma'aikatar ilimi domin inganta harkar ilimi tun daga firamare har zuwa jami'a. Kuma alhamdulillahi, harka ta maganar firamare ita ce foundation ko ta ilimi a duniya baki ɗaya. Muna da damuwa ƙwarai da gaske akan yanda muka ga taɓarɓarewar harkar ilimi na firamare, musamman samar da gurare, ajujuwa masu kyau da tebura da kujeru har da blackboard, abin rubutun ma da sauransu. Kafin mu shigo mun yi ƙoƙari matuƙa na tura mutane su je su samo mana samples, su ɗan ɗaɗɗauko mana wato makarantu da suka lalace. Kuma sai da na saka duk 'yan takarkaru a wannan lokaci na kowace ƙaramar hukuma har da sanatoci.
Kawu Sumaila nan muna sai da na sa shi ya zagaye dukkan primary school da secondary school da suke senatorial zones. Haka 'yan House of Reps nan, State Assembly, duka muka involving kanmu. Aka je aka zagaya, aka duba mana yanayin da makarantu na primary suke ciki. Bayan mun shigo gwamnati, mun naɗa kwamishinoni, na tada kwamishina ya yi team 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 team. A yanzu magana da nake maka, babu wata primary school a jihar Kano, a wata ƙaramar hukuma, a lungu da saƙo da ba mu da masaniya na wato lalacewar wannan makaranta, babu shi, da hotuna da komi. Kuma abin da muka yi shi ne yanzu in Allah ya yarda muna da hanyoyi. Na ɗaya dai mun yi wannan budget wanda da zarar an dawo in Allah ya yarda za a fara implement, za a fara aiwatar da abubuwan da aka rubuta na alƙawari za a yi. Makarantun firamare suna ɗaya daga cikin waɗanda za mu bijiro da gyare-gyaren su. Kuma dukka mun yi zane na yanda muke so su zama, kuma mun yi tsari na yanda wato za a samu kujeru da tebura wanda ‘ya'yan talakawa za su zauna. Na je makarantu na gani a aji ɗaya wanda ya kamata ka sami yaro misali 60, an sami yara sun fi 500. Motsi ma yaro baya iya yi. Roof ɗin, rufin kwanon ya tashi, fulo ɗin in ka gani rami ne, wani yana cikin rami, wani yana sama, wani yana nan. Shi kansa allon malamin ba zai iya ɗaukan chalk ya rubutu ba, domin dama allo ne da aka yi da siminti duk ya goge. So da haka mun yi wannan tsari, kuma a yanzu maganar da muke yi, shi kwamishinan ilimi ya fara shiga irin waɗannan firamare. An fara zaƙulowa, tunda ba za mu iya yin abun gaba ɗaya a lokaci guda, amma mun fara shiga ƙananan hukumomi a zaƙulo biyu uku misali su zama model, nan ma a zaƙulo. Banda wannan, akwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da hukumar lura da ilimin firamare, UBEC, ta gwamnatin tarayya. Sanda muka zo babu wani abu da ake, domin sai jiha ta kai nata kuɗin ta zuba a ciki, sannan ita kuma gwamnatin tarayya za ta sa. Tun da muka zo sai da muka nemi kuɗi biliyan 2 da wani abu muka kai wa UBEC muka zuba. Tun da muka ba da kuɗin nan muke kwaɗayin su kuma su zuba nasu su kawo mana. Wallahi tallahi wata 4 da rabi kenan. Kuɗinmu sun maƙale, sai da na yi fushi na je na same su da kaina na ce ba ma so, ku ba mu kuɗinmu, gwanda mu je mu yi wa al'umma aiki, mu gyara abin da za mu iya gyarawa, mun haƙura da naku. Sannan aka ta ba mu haƙuri. Yanzu ɗin sati 2 kenan sun zuba wasu, ba a zuba wasu. Banda wannan akwai magana ta BESDA, duka akan firamare, wanda yake an ɗauke su ayyuka, wata ƙungiya ce ta taimako ta ɗauke su, amma gwamnati tana biya waye waye. Akwai kuɗinmu yanzu wanda yake yana ma'aikatar ilimi, biliyan 8 ne. Duk wannan mun tsara za mu haɗa su a ciki, mu zo mu yi wa al'umma aiki. Ma'aikatan da suka yi aiki na BESDA teachers da ba a biya su ba, mu tabbatar, duk da yanzu mun biya da yawa, amma mu tabbatar mun biya mutane. Sannan mu ɗauka a gyara makarantun firamaren nan, suna nan sun maƙale. Labarin da muke samu shine Ana dab da biyan mu wannan kuɗi sai aka yi ministoci. Sai waɗannan mutanen marasa kishi suka je suka sami ministan ilimi, suka ce kar ya kuskura ya biya mu wannan kuɗi. To da haka sai ya ba da umarni zuwa UBEC kar a ba mu kuɗi. Muka samu labari. Yanzu abin da na yi, na rubuta takarda da kaina ta petition. Na kai masa shi ministan ilimi, in yana ji na ya ji ni. Takarda tana teburinsa. Na kai kwafi UBEC, na aika wa shugaban ƙasa kwafi. Ga fa abin da yake faruwa. Duk irin wannan al'umma ba za mutane da yawa ba za su gane hoɓɓasan da ake yi da kuma wato bita da ƙullun da ake yi ba. To duk da wannan muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari, in Allah ya yarda kamar yadda na yi alƙawarin nan, wannan shekara da ta shigo za a ga aiki. Yanzu wannan kuɗin namu da suka biya mu ta ƙarfin tsiya, da ba kuɗinmu ne ba nasu ba, mu muka kai, to ku ba mu naku, ba a taɓa yi ba. To in ma sun ba da nasu, in ma ba su bayar ba, muna da wannan kuɗi a ajiye, da zarar Allah ya kawo mu za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda mun ci gaba da gyara wannan makarantu na.
Sai magana aikin da za a ci.
Ai ka yi magana. Sanda muka zo, kamar yadda muke cewa, mun tarar da 'yan daba sun gagari mutane. Kafin mu zo kowa ya san yadda 'yan daba suke a jihar Kano. An san irin kashe mutane bayan Allah. Ko wannan magana ta phone snatching, ƙwace wayoyin da yawa, kafin mu shigo suna cewa dan Allah mu mun haƙura da komai, ku yi mana maganin ƙwace mana wayoyi da kashe bayan Allah da ake. Kuma waɗannan 'yan daba, kullum ina magana, ‘ya'yanmu ne da jikokinmu. In ba ɗanka akwai ɗan wanka, in ba ɗan wanka akwai ɗan maƙwabcinka, in babu, duk yaro matashi na jihar Kano haƙƙin gwamnati ne, haƙƙin gwamna ne, ɗan gwamna ne, ‘yar gwamna ce, babu bambanci. Sanda muka zo, alhamdulillah, kamar yadda aka yi magana, maganar phone snatching ta tafi zuwa yau babu. ‘Yan daban nan, kamar yadda kake magana, mun yi haɗin gwiwa da police. Sai muka ga to yanzu Abba gwamna ne, me zai yi? Na ɗaya dai a kashe harkar daba. Na biyu me zai yi tunda ‘ya'yansa ne? Kana ma da ɗa kangararre ba yanda za ka yi da shi, ko? Maimakon ka tsine masa, kamata ya yi kai masa addu'a. Allah ya shirye shi ya zama nagari, domin ya zama nagari kwanciyar hankalin ka shi. In bai zama nagari ba, ba za ka iya zaman gidanka ba. Saboda haka sai muka fito da tsari. Ina amsa tambayar ka ne. Mu yi haɗin gwiwa da kwamishina na police. Waɗannan yaran a yafe musu. Tunda ba yin su ba ne. Kai ka ɗau ɗanka ka kai shi America ko Ingila ko ina ne, ka ɓoye shi yana ta karatu. Shi ɗan talaka wanda Allah ya ba wa ƙwaƙwalwa, da wuya ka samu tsakanin ‘ya'yan masu kuɗi, ‘ya'yan masu mulki da ‘ya'yan talaka, da wuya ka samu ‘ya'yan masu kuɗi, ‘ya'yan masu mulki suna da ƙwaƙwalwar da ‘ya'yan talaka suke da shi. A cikin waɗannan yaran akwai wanda muka samu yana da 9 credits A A A A kaf, amma shekararsa 7 da gama secondary school. Ba makarantar, ba komi. So da haka shi kenan abokai suka sa shi ya shiga daba. Shi da kansa ya faɗa bai san irin mutanen da ya kashe ba. Amma against ba wai ba son ransa ba ne. Shugabanni ne suka sa shi a wannan. Saboda haka sai muka ga cewa ai bai kamata mu ƙyame su ba. In dai muna so, tunda al'umma muke wa aiki, to the best abu da ya kamata mu yi shine mu yafe musu matuƙar sun yarda sun daina wannan abu. Mu yafe musu. Allah ya su Kowa mai laifi ne. Kuma tun da ba kama su muka yi sun yin ba, ai sai kana da hujja za ka hukunta mutum. To su sa da suke, amma duk wanda ya yarda zai daina ko ya daina, to a janyo shi a yafe masa, a taimaka masa. Saboda haka muka yi haɗin gwiwa da police. Commissioner of police ya shiga wajen satinsa 2 yana yayatawa, yana faɗa duk wanda yake ɗan daba a jihar Kano ya zo ya ajiye makami. Za mu yafe masa kuma za mu taimake shi. Wanda ya ƙi kuma zai fuskanci fushin hukuma. Sai da aka samu yara wajen 200 da ina jin 20 da wani abu. Ya su kan Goron Dutse. Duk suka ajiye makamansu, suka tuba, suka yi, suka nemi yafiya ta al'ummar jihar Kano. Ka je, abin da muke so shine kowa ya gaya maka wace sana'a yake so yi. Idan yaro kamar wanda na gaya muku shekararsa 7 da gama sakandare, talauci da rashin gatan gwamnati ya sa shi ya shiga daba, wannan za mu iya mai da shi sakandare, mu nema masa ko manyan makarantu ne a cikin Kano, polytechnic, technology, management, ina ne, ya zo ya karatu. Waɗannan na ce da CP a ware mana su. Waɗanda yake ba su iya ma gama sakandaren ba ko ma firamaren ma ko wane ne, an shigar da su, ku tambayi kowa wace sana'a yake so. Matuƙar mun yarda cewa har abada ya daina, zo shi kai za ka faɗi sana'a da kake so. Mu kuma mu yi ƙiyasi mu ba da tallafi. Idan kayan za mu siyo maka, mu siyo maka mu baka. Idan kama maka kantin za mu yi, mu yi. Haka kuma aka yi. Sai da muka yi bikin karɓar waɗannan yaran, kowa ya gani a stadium. A cikinsu sai da aka samu mutum 50 da yanzu suna cikin police, su constabulary ne. Suna nan da su ake aiki tsakar dare, su a bakin titi, gashi nan ana sa road block, ana tare criminals, ana kuma su sun san criminals sun so kai in ka gan shi kai ka san cewa kuma da gaske suke yi. Wannan shine hanyoyi da muka fara fitowa a yanzun nan magana da muke suna cikin waɗanda muka fara tallafawa. Kuma saboda na gaya maka abubuwan da yawa, na yi ne stage by stage, a yi wannan tallafi a gama, a yi wannan tallafi a gama. Wannan ɓangare ɗaya ne. Akwai kuma matasa maza da mata bayin Allah wanda suna nan su ba fitinannu ba ne, amma rashin gatan ne ya sa su babu aikin yi sai tangaliliya a gari. Wasu suna shan ƙwaya amma ba sa cutar da mutane. Wasu ba ƙwayar ba aikin dabar amma suna nan a gida kullum bacci. To waɗannan ma mun yi musu tanadi mai kyau, mazansu da mata, su ne muka fara bi yanzu, ana ɗauka ana ba su tallafi, ana waye ana waye, kuma a hankali in Allah ya yarda dukkaninsu cikin wannan shekara, kamar yadda muka faɗa, January ƙarshensa, February, March, April muna yi haka za mu yi ta yi sai mun ga mun ɗauki wato chunk of yaran da muka tabbatar da cewa in Allah ya yarda za mu taimaka musu mu tallafa musu. Akwai waɗanda yake kamata ya yi a koya musu sana'o'i irin abubuwan mu na gargajiya. Akwai waɗanda yake wato suna harka ta transportation, zirga-zirga, motoci suke so ƙanana ko tallafi suke so. Akwai waɗanda tattasai da tumatur ma suke so su sayar. Akwai sana'ar awara suke so, akwai wanda lemo da ayaba suke so, akwai wanda faci suke so. Ga su nan bila adadin. Kuma kuɗaɗen wato ɗan abin da za ka ba su bai taka kara ya shi a wajen ka ba shi 20,000 ko 50,000, shi a wajensa ka gama da shi. Kai kuma a wajenka kana ganin bai taka kara ya karya ba, so ka kashe tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. So in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan. Go ahead. To ai na yi maganar ko?
Biya albashi, ka yi asibiti, ka yi gyaran hanya, ina kake samu?
Wallahi na gaya maka, toshe hanya da tabbatar da cewa dukkan abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah.
Me
Idan wannan kuɗi na wannan ɓangare kana ganin ya yi yawa, wannan ɓangare kuma amma suna da nasaba, za ka iya ɗaukar wannan ka sa a nan, wannan kuma babu zero, to za ka iya ɗauko wannan ka sa a nan ka ci gaba da abubuwa da kake na. Amma dai babban abu, ka hana satar kuɗin gwamnati. Da yawa, da yawa yanzu wannan consultant guda 100, biliyoyin kuɗin da na toshe na hana su, suna nan ba sa san Abba Gida Gida. Ka nemi musu magana Abba Gida Gida za su kamar ka daɓa musu wuƙa. Amma ni kuma alhamdulillahi zuciyata tas take, domin na san cewa na hana su zalunci kuma na wato taimaki al'umma, na samo musu kuɗaɗen da za su yi. Na biyu, muna ta bi, ina ma so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga masu kuɗinmu, opportunity ne yanzu in yi wannan magana. Tun da na shigo a Kano, manyan masu kuɗinmu da suke jihar Kano, wanda na ɗauka za a zo a haɗu a ba da tallafi mai ƙarfi, a buɗe asusu, a sa dattijai wanda yake ba ruwan gwamna da taɓa kuɗi, ba ruwan wani dattijo, dattijai za a haɗa nagartattun mutane daga fanni daban-daban a zo a haɗa. Misali, mun yi wani yunƙuri na farfaɗo da asusun tallafi na ilimi, Education Trust Fund. Mun gama duk abin da za mu yi na tallafi asusun wato tsaro, Security Trust Fund. Mun yi tsari na Social Trust Fund wanda za a samu kuɗaɗe kamar yadda kake ta nanatawa, tallafawa talakawa. Zatona shi ne masu kuɗinmu, with due respect, muna girmama su, muna ƙaunar su, amma zatona shi ne kwaɗayin da muke yi na jihohin kudu, ƙasashen Yarbawa, ƙasashen Inyamurai ba sa wasa da tallafi ga al'ummarsu. To muna da masu kuɗi, abin da muka so shi ne, wannan message ne nake turawa, su zo mu haɗa kai yadda suke taimakon sauran gurare biliyoyin kuɗi. Na je Lagos na ga wani titi wajen kilomita 20 da wani abu. Sai wanda muke tare da shi a mota ke cewa, ka ga wannan titi? Na ce, to mai kuɗin Kano ne ya gina wannan. Concrete yanzu an wuce na asphalt kwalta a duniya. Titi na concrete ake yi, kankare yadda kuke ga ana gini haka ake zuwa a shimfiɗa. A doki. Ɗan Kano ne, shahararren mai kuɗin Kano ne ya musu wannan. Na ce ikon Allah. Mun ga shi can muna bara a zo a yi mana rabin sa ma ba mu samu. To ina kira ga masu kuɗin mu, to Allah da Annabi su sani ba mu da jihar da ke Kano. Kuma duk inda ka je, komai kuɗinka, komai sarautarka, komai abinka, Kanan ce dai ta haife ka. A yi ƙoƙari a zo mu haɗa kai mu samar da abubuwa na alheri wanda al'ummar jihar Kano su ma za su dinga alfahari su ce wane ne ya mana. Kuma mu aƙidar mu abin da muke so, duk tallafin da ka zo ka bayar ka taimaka, walau gini ne mun yi, sunanka za mu sa.
Na gwamna, bari mu sha ruwa ma dawo domin akwai ragowar.